Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Maryam Shanti ta bayyana cewa ba ta yi mamaki murabus ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Daya daga cikin jigajigan APC a Kano, Maryam Shatima, wadda aka fi sani da Maryam Shanti, ta tofa albarkacin bakin ta kan murabus ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Maryam Shanti ta bayyana cewa murabus ɗin Ganduje da ya yi daga shugabancin APC ba abin mamaki ba ne, domin dama komai na duniya yana da farko kuma yana da ƙarshe. Injiniya Kabiru Garba shine ya wallafa martanin Maryam Shanti a shafinsa na Facebook, inda ya hira da BBC Hausa kwanaki kaɗan bayan da an samu sauyi a APC. Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya aje kujerar shugabancin APC a ranar Juma'a 27 ga watan Yunin 2025. A cewarsa, ya ɗauki wannan mataki ne saboda kiwon lafiyarsa, lamarin da wasu ke ganin ba shi ne kaɗai dalilin murabus ɗin da ya yi kwatsam ba. Sai dai da take martani kan wannan lamarin, Dr. Maryam Shanti ta ce dama a duniya komai yana da farko yana da ƙarshe. Allah kaɗai ne ba shi da ƙarshe. Maryam, wacce aka ba makamin minista amma ba a kai ga rantsar da ita ba aka canja sunanta, ta ce aje makamin da Ganduje ya yi ba abin mamaki ba ne. A cewarta, tsohon gwamnan Kano ya jima yana shugabantar APC kuma an saba ganin yadda shugabannin jam'iyyar ke karewa da rikici.
Jam'iyya ce take gaban kowa, ƙasa ce da jam'iyya su suke gaban kowa. To abinda masu ruwa da tsaki suka ga ya dace a yi, da shugabannin ƙasa suka ga ya dace a yi, ina ga abu ne da kowa ya kamata ya zo ya runguma, shi ma ya taka rawar shi, ya yi nashi abubuwan da ya yi. Saboda haka yanzu shi ma ya tattaka rawar shi, shi ma ai har yanzu yana cikin jigo na jam'iyyar, duk da dai ba shi ne shugaba ba kuma.
Kamar shi Dr. Ganduje, ana maganar ɗan Kano ne, ke ma 'yar Kano, haka ɗan Kano ya rasa mukami, ba Kano bace ba ta rasa misali?
A'a, to a ce kullum a Kano za a yi mukamin shugabancin fati ne fa, na ƙasa fa. Na ƙasa ne fa, Malam Zaharaddin. Ka gane? Kuma kanan ai ita ma tana farfadowa, ba wai an ƙyale kanan kenan ba, da akwai madafan iko da yawa da aka babbayar.
Amma wasu suna cewa kamar a yanzu haka kina cikin mutane da suka zuba ruwa a ƙasa suke sha, saboda kamar lokacin da aka so a baki minista ɗin nan kun zargi Dr. Ganduje da hana wannan mukami.
Yawa Malam Zaharaddin, zuba ruwa a ƙasa sai ka ce wata tsuntsuwa? Ai babu wannan ma magana, babu ita. Haba, mu musulmai ne fa. Haramun ne ka riƙe dan uwanka musulmi a zuciya akan wani abu. Mu tuni muka wuce, Allah kaɗai muke kalla. Ni a matsayin uba yake a gurina, kuma babu wani matsala ko wata wai jiƙaƙƙiya tsakanina da shi.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.